Na Odile. Na Odile.
Abin da ya faru shine waɗannan mutane sun samu wani bawan Allah wanda yake kasuwancinsa a ƙaramar hukumar Huntuwa ta jihar Katsina, wato Mr. Mark Udo. Suka ce su ma'aikata ne na rundunar custom, wato rundunar nan da take yaƙi da fasa ƙwauri na kaya, haramtattun kaya zuwa ƙasar Najeriya. Kuma suka ce suna da buhunan shinkafa guda 600 waɗanda za a yi gwanjonsu, za su sayar masa da su. Aka yi lissafin kuɗi, kuɗi suka kama naira miliyan 7 da naira 200,000. A nan take ya biya su kuɗi naira miliyan 4 da 500,000. Suka karɓa la'adan, suka karɓa nan take a hannunsa. Kwana ɗaya, kwana biyu za a kawo buhunan shinkafa, buhunan shinkafa ba su zo ba. Ya neme su ya rasa inda zai same su, sannan ya zo ya kawo mana rahoto. 'Yan ɓangaren bincike waɗanda suka shahara a yaƙi da manyan laifuka har da na fashi da makami suka bazuma a cikin bincike na wannan kes, kuma Allah ya ba su nasara suka kama waɗannan mutane da kuke gani. Hausa.
Kai!
Ba wani kai Hausa.
Ka san ban da kyau ba?
Na sani ranka ne.
To, Haɗin kai kawai.
Kai musu Hausa.
Ban ni da kyau.
Ya sunanka?
Kuna wanka ban da kyau.
Sunana Lawal Abubakar.
Ya sunanka?
Sunana Lawal Abubakar.
Me ya faru?
Akwai wani abokina da ake ce Kabir Sani. Ya kira ni wata rana.
Na'am.
Cewa in zo akwai wata harka da za mu yi a Katsina ta shinkafa. Idan Allah ya sa mutanen sun zo sai mu zo. To kuma da mutanen suka zo, wani abokin shi Kabir Sani mai suna Malam Mutaka ya kira Kabir Sani ya ce Abubakar ya kira shi daga Kano. To shi Abubakar da ya zo yake gaya mana wani abokinsa Modibo ya ce jarinsa ya yi ƙasa, akwai wasu abokansa da yake so ya samu kuɗi jikinsu. To da ya zo kuma muka je muka haɗu da su mutanen da ya kawo muka
To shi Mark me ya haɗa ka da shi?
Mark ai shi abokin wancan Modibo ne, ba mu san shi ba.
Me ya haɗa ka da shi? Me kuka yi masa?
Mun saida masa shinkafa ta ƙarya.
Cewa kai me?
Cewa
Ka ce kai custom officer ne?
Eh, na zo na present na akai na cewa ni custom officer ne gare shi.
Kuma sai kai yaya?
Sai ne masa bayani ya kuma gamsu.
Da ka nuna masa takardar custom?
A'a.
Ka nuna masa shinkafa?
Ba, babu.
Mai ka nuna mar?
Magana muka yi da shi ta fatar baki.
Kuma ya baka nawa?
Ya yadda ya ba mu kuɗi.
Nawa?
Naira miliyan 4 da 500.
Nawa kai ka samu a ciki?
800.
Yanzu ina kuɗin suke?
Suna nan.
Sunana Abubakar Muhammad.
Abubakar?
Muhammad.
To, a wace unguwa kake?
A Kano nake.
Kano wace unguwa?
Filin Lazio.
Na'am?
Filin Lazio.
To, a Hotoro. To me ya faru ga ka komar 'yan sanda?
To, wata rana muna tare da abokina Aliyu, sai ya gaya min ya ce akwai wani abokinsa zai zo akan wasu maganganu. To daga baya, bayan sun zo daga Gombe, sai yake gaya mana cewa shi wancan abokin nashi mai suna Madubbo, sai ya ce shi jarinsa ya yi ƙasa amma yana da wasu mutanen shi da suke son shinkafa, ko akwai yanda za a yi a yi musu walawala a karɓi kuɗinsu. Sai na ce to za mu duba mu gani ko hakan zai yiwu.
Very good.
To daga nan da muka yi shawara, sai na kirawo wani abokina wanda yanzu ba zan iya tuna inda yake ba tunda waya na ya faɗi, ba ni da lambar shi. Da na kira shi muka yi magana, sai ya ce to akwai wani mutumin sa a Jibiya, Malam Muttaka zai faɗa masa in akwai yanda za a yi. To daga nan da ya gaya Malam Muttaka, Malam Muttaka sai ya ce to ba damuwa, sai ya tura Malam Muttaka namba ta. Malam Muttaka ya kira ni, muka yi magana, muka ajiye wata rana wadda ba zan iya tuna kowace rana ba ne a ran da zan zo. To da na zo da yamma wajen misalin ƙarfe 5 na yamma, sai na samu Kabir Sani da Lawal Lawal Abubakar, wanda yake a matsayin
Controller. Controller na
controller, eh. Sai na same su tare da Muhammad Sani, suka tare ni, muka tattauna, muka yi magana ya za a yi. Na ce to ga abin da yake tafa da ni, wanda wani abokina Aliyu ya zo da magana, shi kuma wani abokinsa Modibbo suka zo da maganar daga Gombe. In akwai yanda za a yi, don su ne 'yan gari kuma su suka san yanda al'amarin yake, tunda sun tabbatar mana za a yi.
Daga nan kuka shirya yadda za ku damfare shi.
To daga nan sai muka shirya, eh, sai muka shirya, muka aje lokaci, aka ba su rana suka zo. Zaman farko muka zauna da su a nan masallacin Komasi. To nan muka zauna da su, aka yi maganganu da su, kuma suka yadda. Lokacin da ya fito, ni ne na fara fitowa.
Masallacin Kumasi yana kusa da babban headquarter custom.
Eh, yana kusa da headquarter custom.
Sai kuka yi kamar daga can kuka fito?
Ni ne na fara tuhowa. Da na taho, na zo na same su dab da magariba, muka gaisa, sai na ce su yi haƙuri da Allah, mai gidan yana zuwa. To da ya zo Ni yaransa ne.
Kai ka je a matsayin kamar orderly?
To da ya zo suka yi magana, saboda shi yake da ƙwarewa da karatun boko da sauransu, wanda zai iya musu maganganu.
Turanci.
Eh, da kuma tun da ya ɗan yi aiki haka na post, zai ɗan yi musu bayanai wanda za su fahimta. Saboda haka suka yi maganganu, suka yi bayanai wanda suka fahimci juna tsakaninsu.
Nawa kuka karɓa?
Naira 4,200,000.
Nawa aka baka?
650,000.
Shi nawa aka bashi? Shi controller?
800,000.
Su kuma waɗannan ba?
Eh, to ai abin kowa kowa ba zai iya, kowa ba zai manta abin da aka bashi ba.
Wa ya raba Wa ya raba kuɗi?
A ka san abin ɓangare ɓangare ne ake yi. Shi da mutanensa, mu da mutanenmu.
Ku da yake a nan kuke gida na Katsina?
Eh, yau wasu suna gida.
Ok, su na Katsina, daga Kano kake.
Eh, mu kuma muna Kano, eh, muna Kano mu huɗu can ɓangaren mu.
Aka ba ku naku kaso?
Aka ba mu namu kasan. Amma shi Eh, muna shirye da mu dawo da su in Allah da za a bashi kuɗinsa.
To yanzu ina kuɗin suke? Suna nan ko kun ci?
Eh, za a dawo da su, ko ma an kashe dole duk abin da za a sayar a sayar a bashi, ai haƙƙinsa ne za a bashi.
Ai tambaya aka yi. To madalla, mun mutane, ya sunanka dai?
Sunana Mark Udo.
Me ya faru?
Ina na inda nake kasuwanci, sai waya na ringing, sai na ansa, sai zama aboki a sana'a na wanda nake transaction da shi. Yana Niger kuma ya ce mu a zuwa ga me za a gonjo Shinkafa a Katsina.
Shinkafa.
Tun da ni na kusa da Katsina, in je in gani. Shine na zo da wanda ya turo muke zo, su wana suke zo suke gaga mana gan ke nuna mun moto ma mai kaya wanda za a bani. Muke shirya da kuɗi 7,200,000. Suke ce na ba da kuɗi na an kawo ka zan ba da saura. Shine na ba su 4,500,000. Washe gari ya kawo Juma'a, Asaba ban gansu ba. Daga nan ban kara ganin su, muna nema su, sai na zo gida SAS na ba da rahoton.
Sannan su suka kamo su?
Su suka kama su ya.